Ɗazun nan wani ya min magana daga Amerika, ya ce wannan makaranta ya gode wa Allah, akwai wasu manyan bukatunsa guda uku da ayyukan da yake ɗauka a nan ya tasa su. Ya ga guda biyu, yanzu saura ƙwaya ɗaya. Na ce ƙwaya ɗayan ma tana tafe da izinin Allah. Wannan wani sirri ne na Suratu Yasin wanda yake mai ƙarfin gaske wajen biyan buƙatu, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda ku riga da kun sani, Suratu Yasin tana daga cikin surori wanda bayin Allah suke dukufa wajen karanta ta akan dukkan nau'o'in buƙatunsu: jalabi, dafa'i, mahabba, taskiri, ƙabuli, da dai dukkan abin da aka sa a gaba. Babu irin tasarrufin da ba a yi da Suratu Yasin. Duk abin da ka sa gaba, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira ta da zuciyar Alƙur'ani. Zuciyar Alƙur'ani tana da wasu rijiyoyi ƙwaya bakwai, su ne mubin, mubin, mubin ɗin nan da suke ƙwaya bakwai. Kun sani malamai suna da tasarrufat iri daban-daban a waɗannan rijiyoyi. Mun babbada wasu da dama daga ciki. Sannan Suratu Yasin tana da ayar kun fayakun, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, wanda ayoyin nan wanda kun fayakun ta zo a cikin Alkur'ani ƙwaya takwas ce. Suratu Yasin ta rabauta da ƙwaya ɗaya a ciki. Da haka ake yin ayyukan ijaba da ita wannan sura, kamar yadda a surar ta taro wato salamun ƙaulan min rabbir rahim, wanda shi ma wani yanki ne na cikin Suratu Yasin wanda ake yin abubuwa iri daban-daban na biyan buƙatu. A ɓangaren taskiri ga ayar wa zallalna lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluna wa minha ya'kuluna. Ana yin ayoyi, ana yin ayyuka na taskiri, wato a hore maka mutum kenan da wannan aya iri daban-daban. So wannan aiki da za mu ba da nata na salamun ƙaulan min rabbir rahim ne, yadda za a yi tasarrufi da shi wajen biyan buƙata da karanta ita wannan sura. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki yadda ake yin sa, da farko zaka ɗaura niyyar buƙatar ka akan me zaka yi wannan aiki. Saboda haka sai kai salati wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙafa uku. Idan kai salati, sai ka fara karanta Suratu Yasin. In ka fara karanta, kana karanta, kana karantawa har ka ƙaraso gurin faɗin Allah, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Sai ka karanta ta adadin sunan Allah Albasidu. Sunan Allah Basidu, ka cire alu da lanja ɗinan ka buge shi a hisabi, ina ga zai baka 72 ne. Yauwa, 72, ba biyu alif ɗaya sinun 60, muna da 63, ga ɗamu sanu, wato tara kenan. Saboda haka kun ga 72 kenan. To haka za ka karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. To sai ka bayan ka karanta su 72, sai ka ƙarasa surar zuwa ƙarshe. To in ka ƙarasa, sai ka ɗaga hannu ka roƙi buƙatar ka da kai wannan aiki a kanta. Bayan nan sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa uku. Kowane irin salati za ka iya yi ƙafa uku. To wannan aiki ana ɗaukansa kullum sai ka ga buƙatar nan taka ta biya. Ɗazun nan wani ya min magana daga Amerika, ya ce wannan makaranta ya gode wa Allah, akwai wasu manyan buƙatunsa guda uku da ayyukan da yake ɗauka a nan ya tasa su. Ya ga guda biyu, yanzu saura ƙwaya ɗaya. Na ce ƙwaya ɗayan ma tana tafe da izinin Allah daga ƙasan Amerika. To Allah ya datar da mu. Ma'assalam.